Sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hawa dan Allah ka tsaya ka saurari wannan bidiyo. Ina so kuma dan Allah bayan ka saurara ka taimaka kai sharing wannan bidiyo. Kai sharing wannan bidiyo. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hawa bisa kan mimbari, sai ya tsaya ya ce amin. Ya ƙara yin tako na biyu, ya tsaya ya ce amin. Ya yi tako na uku, sai ya tsaya ya ce amin. Bayan nan sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hawa bisa kan mimbari, sai ya zamna. Bayan ya zamna ya gama kutuba, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya manzon Allah, muna da tambaya, domin mun ga kayi abin da ba mu taɓa ganin kayi ba. Lokacin da zaka hawa bisa kan mimbari, kayi tako na farko, ka tsaya ka ce amin, kayi na biyu ka ce amin, kayi na uku kuma sannan ka ce amin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ai mala'ika Jibril ne ya zo ya ce mini zai yi addu'a, duk lokacin da ya addu'a sai in ce amin. Addu'a ta farko, mala'ika Jibril ya ce, duk mutumin da ya girma tare da iyayen shi har tsuwa ta riske su, bai kyautata musu ba, bai kula da su ba, bai bi umarnin su ba, har suka mutu da hushin shi, sai mala'ika Jibril ya ce, ya Allah, idan ka tashi sa wannan mutumin cikin wutar jahannama, Allah ka sa shi can jahannama can ƙasa. Sai mala'ika Jibril ya ce, ya annabi, ka ce amin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Addu'a ta biyu kuma, sai mala'ika Jibril ya ce, duk mutumin da ya riski watan azumin Ramadana bai tsaya ya jajirce ya yi ibada da zai sa Allah ya gafarta mai kurakuran shi ba, sai mala'ika Jibril ya ce, ya Allah, idan ka tashi sa wannan mutumin cikin wutar jahannama, Allah ka kai shi can ƙasa ƙasa can ƙasa. Sai mala'ika Jibril ya ce, ya annabi, ka ce amin. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce amin. Addu'a ta uku, sai mala'ika Jibril ya ce, ya Allah, duk wanda ya ji an kira suna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya yi rowayi mai salati, bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, ya Allah, idan ka tashi sa shi cikin wutar jahannama, Allah ka sa shi can ƙasa ƙasa can ƙasa wutar jahannama. Sai mala'ika Jibril ya ce, annabi, ka ce amin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Saboda haka yan uwa musulmai, ina so in yi amfani da wannan dama domin tunatar da ku cewa watan azumin Ramadana watan falala ne, watan gafara ne, kuma watan tuba ne. Ya kamata ku gane cewa babu asarar da ta kai asara a ce watan azumin Ramadana ya kama ba mutum bai tsaya ya ibada da Allah zai gafarta mai kurakuran shi ba. Wannan babba asara ce. Ya kamata yan uwa mu dage da ibada, mu dage da roƙon Allah, mu dage da addu'o'i, mu dage da karatun Alkur'ani, ba dan komi ba sai dan Allah ya intar da mu daga cikin wutar jahannama zuwa aljanna. Ya Allah, karɓi ibadodin mu, Allah ka yi mu da kurakuran mu, Allah ka samu dace duniya da lahira.